Alhamdulillahi rabbil alamin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yana daga cikin abubuwa masu muhimmanci da musulmi ya kamata ya kula da shi shine addu'a a cikin dukkan al'amarin da mutum ya sa a gaba. Yan uwa, ba mu da wanda zamu roƙa irin Allah. Aqida ne, imani ne da Allah, yin addu'a idan ka shiga cikin wani matsi, ka shiga cikin tsanani, kar ka tuna kowa in ba Allah ba. Allah shine kaɗai mai amsa addu'a. Amma yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su. Qur'ani yace ba wanda yake amsa addu'ar wanda ya shiga matsi, ya shiga damuwa irin Allah. Da haka ina baka shawara, lokacin da ka shiga matsi, ka shiga damuwa, ko kika shiga matsi, kika shiga damuwa, to ki tuna da Allah, kai ma ka tuna da Allah. Shirka ne roƙon wani Allah, roƙon kabari, roƙon itace, roƙon ruwa, roƙon rana, roƙon dabba, roƙon wani malami, roƙon wani bawan Allah, waliyi yake ko malami ko ma waye. In dai zaka ɗaga hannu kai addu'a, to Allah kadai ake roƙo. Allah ce ud'uni astajib lakum, ku roƙe ni zan amsa muku. Kaga Allah ya ce a roƙe shi. Manzo Allah ya faɗa a cikin hadisi, idza sa'alta fas'alillah, idan zaka roƙa ka roƙi Allah. Kenan waɗanda suke zuwa suna roƙon wani ba Allah ba, masu kai buƙatunsu wajen bokaye, masu kai buƙatunsu wajen masu tsubbu, masu kai buƙatunsu wajen waɗanda ba Allah ba, suna neman taimakon su, to suna cikin haɗari. Ka kiyaye, Allah kiyaye mu.